Jam'iyyar ADC ɓangaren Sheikh Ibrahim Khalil da na Ibrahim Al-Amin Little na ci gaba da nuna wa juna yatsa kan waye halastaccen ɗan takarar gwamnan Kano da zai yi wa jam'iyyar takara a zaɓen 2027. Jam'iyyar ADC ta sake faɗawa cikin rikicin a jihar Kano, yayin da wasu zarge-zarge da cewa ɓangaren Sheikh Ibrahim Khalil ba da zuciya ɗaya suke yin jam'iyyar ba. Ɗaya daga cikin magoya bayan Al-Amin Little ya ce babu yadda za a kwatanta Sheikh Ibrahim Khalil da Al-Amin Little ta fuskar siyasa.
Shi Alhaji Ibrahim Al-Amin Little a tarihinsa a siyasa a jihar Kano kowa ya san sa, dan gwagwarmaya ne kuma sananne ne. Shi Malam Ibrahim Khalil, kin ga kamar yadda kika sani, malamin addini ne kuma ba shi da gogewa ta mulki. Kuma mataimakiyar shugaban jam'iyyar ADC ta ƙasa, Hajiya Najatu Bala Muhammad, ta fito ta bayyana Malam Ibrahim Khalil a matsayin mutumin da yake goyon bayan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya wanda yake goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda bai yarda ma da ingancin Alhaji Atiku Abubakar ba, ka ɗauki takara ka bashi?
Sai dai sakataren yaɗa labarai na Sheikh Ibrahim Khalil, Comrade Aliyu Haidar, ya yi watsi da wannan ikirari. Yana mai cewa son zuciya ne ya sa wasu ke ƙin fahimtar irin ƙwarewa da gogewar Sheikh Khalil a harkokin siyasa.
To ai wannan fahimtar su ce suke tunanin haka, kuma kin san shi ɗan adam duk inda yake ba raba shi da son kai da son zuciya. Mutumin da ya yi karatu akan shugabanci a ƙasar Ingila akan harkar shugabanci, sannan bugu da ƙari mutumin da ya tattaka ƙasashe da dama akan harkar shugabanci. To mutumin da yake da wannan abin da ake kira experience da turanci, ai baka ce ba shi da ƙwarewa ta iya jagoranta ba.
Wannan na zuwa ne bayan da uwar jam'iyyar ADC ta rusa shugabancin jam'iyyar a jihar Kano tare da naɗa kwamitin riko domin tafiyar da harkokinta. A gefe ɗaya, 'yan jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano sun ce rikicin ko a jikinsu, domin ba sa kallon ADC a matsayin barazana, kamar yadda Mustapha Prince Ɗanbatta ke cewa.
Ita jam'iyyar ADC da kike magana, ai mu yanzu ba mu ɗauke ta jam'iyya ba. Duba da irin yadda ta samu matsaloli a kan kotu. Kiran da zan yi ga su 'yan takarar, da shi Al'amin Little da shi Malam Ibrahim Khalil, duk muna ganin su da mutunci, suna da kima. Ina roƙon su da su zo su mara wa mai girma gwamna baya a ciyar da Kano gaba.
Masana na danganta wannan rikici da sauyin da aka samu bayan ficewar jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa zuwa ADC. Lamarin da ya ƙara wa jam'iyyar ƙarfi amma kuma haifar da sabon gasa tsakanin masu jagoranci. Dr. Kabiru Inuwa Dukawa masanin harkokin siyasa ne.
Abubuwa suna faruwa na siyasa irin wannan, kuma a gaskiyance in kin dubi kowanne a cikinsu, musamman shi Malam Ibrahim Khalil, to ai sananne ne saboda irin programs ɗinsa da ike yi na addini a rediyoyi da talabijin, kuma babban mutum ne a fuskar musamman mabiya waɗanda suke tare da shi. Shi wannan Ibrahim Al-Amin Little, shi ɗan siyasa ne da za a ce an daɗe yana harka ta siyasa kuma yana shiga cikin siyasa. Amma magana ta cewar a duba idan da farin jini ko da dacewa, to mu a ganin mu shi Malam Ibrahim shi ne zai fi jawo wa jam'iyyar farin jini.
A yanzu dai abin jira a gani shine matakin da shugabancin ADC na ƙasa zai ɗauka domin warware rikicin da kuma tantance wanda zai zama ɗan takarar gwamnan jam'iyyar a jihar Kano. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.